Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, aiki kuma wanda ake fannin wato a sami buɗi halau daga cikin wannan shekara. Idan mutum yana cikin wato baƙin ciki da ƙunci a cikin wannan shekara, a wannan lokaci kuma cikin kwanaki waɗannan guda 10 masu albarka a cikin wannan wata mai albarka, mutum ya kalli yana cikin ƙunci na rayuwa, yana cikin masifa na fannin wato rashi, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko yau mutum ya gwada wannan aiki zai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, zai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Wa'annan kwanaki guda 10 ba za su cika ba alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mutum sai ya kalli canji a rayuwarsa in har ya aiwatar da wannan aiki. Ga bayin Allah kenan waɗanda suka kasance cikin damuwa da baƙin ciki, suka kasance da koyaushe ba sa kallon ci gaba a al'amuransu, suka kasance cikin neman abin da za su yi ko kuma neman abin da za su ci ta ko ina suna nema dai al'amarin, amma kuma ya ƙi ya kasance yadda ake buƙata. To alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga aikin da za a yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10 kafin su ƙare, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya wannan aiki zai kalli canji a rayuwarsa. Alfarmar sayyidina Rasulullahi, ko yau kai wannan aiki kafin kwanaki 10 sai ka kalli canji in Allah ya so yarda, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Wato wannan aiki ne wanda yake da ɗimbin albarka na gaske. Sannan kuma idan dai mutum ya yi shi, idan kana cikin baƙin ciki ɗin da kuma wato talauci da ƙunci na rayuwa ɗin, kamar yadda in yi bayani, idan dai kana cikin wannan hali, alfarmar sayyidina Rasulullahi ka aikata wannan aiki, to alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara za ka yi cir alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga sanda ka fara kallon canji, shekarar da za mu shiga har za ta ƙare cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala, ba za ka fuskanci matsala ko damuwa ko talauci ko kunci da kake ciki irin wannan. Alfarmar sayyidina Rasulullahi, Allah zai kiyaye ka, Allah zai tsare ka, Allah kuma zai kare ka cikin kariyarsa, Allah kuma zai buɗe maka, zai kawo maka buɗi na alheri, buɗi mai albarka, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in Allah ya so da. Alhamdulillah. Da farko wato mutum zai sami farin kaya. Idan dai mutum ya samu farin kaya, sai ya samu farin carbi da kuma farar hula, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya samu wa'annan cikin yardar Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma amincewarsa, abin da zai yi shine zai sami wato taburma ta kaba. Idan ya samu taburma ta kaba, alfarmar Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wata'ala, mutum zai zo shi ya yi alwala, ya zo shi wato ya saka, bayan ya saka wannan fararen kaya sai ya yi alwala, ya zo shi ya sallah nafila raka'a biyu, nafila raka'a biyu, Fatiha, alam na sharha, Fatiha, inna anzalnahu. Amma kowace raka'a bayan ka yi Fatiha, a alam na sharha da zaka karanta din, zaka karanta ta ne 111. Sannan kuma raka'a ta biyu din, idan dai zaka yi ta iza ja'a, bayan ka yi Fatiha, to zaka karanta iza ja'a din ne 111, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To bayan ka ƙida sallah ka kuma yi sallama, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka faɗa ma Allah dukkanin buƙatunka, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Za a kalli ikon Allah, za a kalli yadda al'amarin zai kasance. Alhamdulillah. Bayan mutum ya kammala wannan, sai kuma zai fara aiki na Fatiha din. Zai yi wurdin Fatiha din ne 1111. A bayan ya yi miftahul amal, istighfari, la ilaha illallah, salatin annabi, kowanne 1111. Sannan sai ya zo shi Fatiha din 1111, sannan ya zo shi alam na sharha 1111, ya yi a iza ja'a 1111. Bayan ya kammala waɗannan, sai ya yi inna anzalnahu 777, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Bayan mutum ya kammala waɗannan ayyuka cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala da kuma amincewarsa, zai yi wato zai karanta bara, suratul Bara'a za a karanta, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kafa ɗaya akan wannan tabarma, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka karanta cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala da amincewarsa, sai ka kwanta kana kallon sama rigingine, alfarmar sayyidina Rasulullahi. Bayan ka roƙi, ka yi addu'o'inka, abubuwa da kake buƙata na alkhairi Allah ya kawo maka a cikin shekara da za mu shiga, da kuma duk waɗansu sharruka da kake buƙata Allah ya kiyaye ka, da kunci na rayuwa da kake buƙata, duk abubuwan da kake buƙata Allah ya ɗauke maka, da abubuwan da kake buƙata Allah ya kawo maka, ka faɗe su, alfarmar sayyidina Rasulullahi, ka roƙi Allah. To sai ka karanta bara ɗin. In ka gama karantawa, sannan sai ka ƙara yin addu'a, sai ka shafa, sai ka kwanta rigingine. To idan ka kwanta rigingine cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala, a wurin da zaka rinka shine zaka rinka wa Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka zaka yi ta yi har bacci ya ɗauke ka, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan bacci da zaka yi, zaka kalli ikon Allah.
In Allah ya so da kuma za ka kalli yadda rayuwarka za ta kasance cikin yardar Ubangiji subhanahu wataala. Duk wanda ya aiwatar da wannan aiki, ko yau ka aiwatar, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba za a samu wato kwanaki 10 na wannan wata ba za su ƙare ba. In Allah ya so da sai ka kalli canji a cikin rayuwarka, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A ni ne dai Kadimin Rauhani. Da neman ƙarin bayani sai a kira 090 1900 9946, 09019009946. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu, alfarma sayyidina Rasulullahi.